ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda sanarwa ya gabata kusan kwanaki cewa yau akwai babban gagarumin sako na muhadara da aka zo da shi wannan masallaci mai albarka ƙarƙashin Markazul Ahli wal Ashab. Akwai malamai guda biyu da su gabatar da kansu. Malami na farko shi ne Ustaz Shamsuddin Nasir. Maudu'in da tattauna shi ne amfanin waya da illolinta ga musulmi. A gani amfanin waya hannu da kuma mai illolinta ko ga al'umma musulmai. Wannan shi ne kusa abin da aka kira a kansa. Mai gabatarwa shi ne Ustaz Shamsuddin Alƙasim. Sai malami na biyu da shi ma zai bi bayansa bayan ya kammala shi na Ustaz Malam Harun Sa'id. Ustaz Harun Sa'id shi ne wanda zai biyo bayansa da kuma ta'aliki ga abin da aka kira. Muna fata Allah ya tafi su a cikin abin da su kuma Allah ya ba mu ikon saurare da kunni na basira. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina yi ma kowa barka da haɗuwa a wannan farfajiya a wannan masallaci na Usman bin Affan a wannan yanki na Hayin na Iya a garin Kaduna. Ba don komai ba don gabatar da wa'azi muhadara a ƙarƙashin wannan markazi mai albarka, Markazul Ahli wal Ashab, wanda babban malaminmu dan uwa a Sheikh Nuruddin Muhammad Awal Al-Athari Abu Safiya yake a shugabanta. Har ila yau a gudanarwar shugaba na ɗalibai, wanda a ƙarƙashin shugabancin shi ne wayannan muhadarat suka dinga, a ma'ana aka haɗa wayannan muhadarat, wanda an fara wannan muhadara tun kwanaki da suka gabata, wanda ina tunanin a yau kusan shine muhadara na ƙarshe a ɓangaren maza wanda aka jero su a jadwali na markazi. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa albarka a wannan himma nasu, kuma ya sa a cikin mizanin su na hasanat. Allah ya saka mu shugaban namu shi ma da alkhairi, wanda yake ƙoƙarin gina mu, yake ƙoƙarin ganin cewa mun samu tarbiyya irin na Islama. A yan uwa, kamar yadda kuka ji a dan uwa ya gabatar a wannan muhadara, ina ƙara tunatar da mu ɗaliban wannan markazi ne suke gabatar da su, ma'ana ɗalibai ne suke zuwa su gabatar da wannan a madadin shi malam. Saboda haka za a iya jin kuskure ko wani abu makamancin haka. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. A maudu'in wannan muhadara, kamar yadda aka mishi take, shine a anfa'ul hatifil mahmudi wa adraruhu fi daw'i shari'a, ma'ana amfanin wa'innan wayoyi na hannu, salula kenan, da kuma illolin da suke da shi a mahanga ta shari'ar musulunci ga al'ummar musulmi. Wannan maudu'i ne mai faɗi sosai. Kusan duk abin da yake da alaƙa da wa'innan na'urar na zamani suna da hukunce-hukunce masu rikici, musamman ababe ne da a wancan zamanin malamanmu na farko duk san wa'innan technologies ba, daga baya suka zo. Shi sa duk zaka ji fatawan zaka dinga ji akan irin wannan ababen, zaka dinga ji su Usaimin ne, su Bin Baz ne.
Domin su ne malamai 'yan baya-baya masu himma wanda suka riske irin wannan a ci gaba da aka samu a zamanance. To shi yasa za ka samu a ta samun iskali wani lokaci, kaji an ce kaza, wasu sun bullo da kaza, me hukuncin shi? A ce wasu ce halal ne, wasu ce ba halal ba ne, wasu ce yana daga cikin shubuhat. Ba daɗe da gama kadiyan, ko kuma in ce an dan kwana biyu, amma dai kowa ya san lokacin da aka dinga kadiyan crypto, aka dinga samun fatawoyi da yawa, wasu ka ce ya halatta, wasu ka ce bai halatta ba. To me yasa ba za a ce kawai ga hukunci guda ɗaya ba? Kamar yadda inda za a tambaye ka, za a ce yanzu menene hukuncin yin gulma, za a ce haramun ne. Babu wanda zai ce ba haramun ba ne, ittifakan ne aka yi. To wannan ahkam suna da yawa, shi yasa dole ne idan an zo ana yin wannan karatun sai an yi bayani. Shi hukuncin irin wannan ababen yana danganta ne da yadda aka yi amfani da su. To saboda haka a ƙarƙashin wannan maudu'i da za mu tattauna insha Allah, zan raba wannan muhadara zuwa gida biyar don mu samu sauƙi, da ni ɗan uwana a Sheikh Imam Harun Sa'id. Zan raba shi gida biyar. A kashi na farko za mu kalla ta'arifin shi mahmul ɗin, mahmul shi wayan, menene wayar hannu? Za mu kalle ta ta mahanga na zamani, saboda aba ce na zamani. Sannan za mu kalla, za mu ɗan tarihin ta kaɗan. Me tarihin wayan hannu? Ya aka same ta? Ta yau hanya ne? Yaya, menene take kusa da shi? Yawanci mu a yau kawai muna amfani da ita ne, ba mu ma damu da mu tambaya ba ya aka samu wannan wayan, yaya take, menene a cikin da sauransu. To za mu kalla wannan wajen insha Allah. Sannan abu na biyu, za mu kalla manafi'ul hatifil mahmuli din shi. Za mu ga menene amfanin da wannan wayan take haifar da shi a kanmu. Sannan a gaba na uku za mu kalla illolinta, idrarul hatifil mahmuli aidan. Za mu kalla menene take da shi na cututtuka ga al'ummar musulmai. Sannan sai mu duba mu ga menene kuma hukumul hatifil mahmuli fi shari'a, hukumul hatifil mahmuli fi shari'a. Sai mu duba mu ga ko menene to hukuncin wa'annan wayoyin na hannu a yau a mahanga na addinin musulunci. Sannan abu na ƙarshe, sai mu duba hanyoyi na magance wa'annan matsaloli ko kuma matsaloli wanda za mu ambata insha Allah a cikin muhadara. Allah ta'ala ya mana jagora. A bincike na farko wanda zan fara gabatarwa a nan shine menene wayar hannu ta salula, wanda ita ce aka fi sani da salula, cell phone. To wannan wata na'ura ce wanda Allah subhanahu ta'ala ya yassare mana ita. Wata ni'ima ce wanda Allah subhanahu ta'ala ya yi mana a wannan zamani, wanda mu gashi muna da rai muna ganin wa'annan ni'imomi da Allah ya mana, wanda asalinta wani Bayahude ne ya ƙirƙiro ta, wani Bayahude mai suna a Martin Cooper, shine wanda ya ƙirƙiro wayan hannu a shekara ta 1973, lokacin da wani ɗan uwansa wanda yana tinkawo da shi ne kaɗai ke da kimiyya na fasaha, watan Joel S. Engel, shine wanda yake da kimiyya na fasaha na tafi da gidanka, irin wannan wayoyin manya, phone book da sauransu, wanda ake amfani su a da, wanda ba sa ɗaukuwa, ba sa sarrafuwa. In za ka yi waya sai dai ka je can bakin titi ka sa kati ka yi waya. A wancan lokaci haka ake yi, babu sirri, babu kaza, ba kaza, sauransu. To ilimi sai shi wannan bawan Allah sai ya yi je bincike, injiniya Martin Cooper kenan, da ya binciken shi, ya binciken da ya yi da kuma ilimin da Allah ya ba su, su Yahudawa, sai ya ƙirƙiro wannan wayan ta salula. Da ya ƙirƙiro wayan salula a wannan shekarar da na ambata, sai ya ce bari ya fara gwaji da kiran abokin hamayyansa, tunda tare suke ƙoƙarin hamayya, kowa na ƙoƙarin ya ga ya wuce kowa. Sai ya fara kiran shi da ita wannan wayan. Da ya kira shi sai ya ce, "To ni ne wane wane, na kira ka da wayan da na ƙirƙira na salula ta hannu, wanda za ka iya tafiya da ita ko ina kake bukata. To, a wannan lokaci sai ya bashi take, sai ya ce, da ya kira sai ya ce, "I am calling you from a cell phone, a real handled portable cell phone." Sai ya ce mashi haka, sai ya ce lalle ashe ilimi ba wasa bane, ga wani ya shiga gabana. To, a haka aka samu wannan wayan salulan. A wancan zamanin shi da ya kirkira wannan wayan na salula, ya kirkire ta ne kawai don kira da tura sako da kuma amsan sako. Ba ta da wannan kimiyyan da ake da shi a yau ta intanet. Ya kirkire ta ne kadai don a sadar da zumunci, ma'ana don a yi kira, a amsa kira, sannan kuma a miƙa sako kuma a amsa sako. Iya abin da take kenan a wancan lokacin. Su ne irin wayoyin da muka fara ganin su a farko farko, irin su 3310 da sauransu. Sun kawo misali 3310. Ban san ko a yawanci nan an san 3310, in ba dai ƙananan yara ba. So wayannan wayoyi haka suka ci gaba da bunƙasa a daidai lokacin da sauran duniya, masu hikima na duniya, technologists, suka ci gaba da bincike ya za su ƙarfafa wannan mutumin da ya zo da wannan wayan, ko kuma ya za su inganta wannan technology din. To a haka ne aka fara gogoriyo, aka fara gogoriyo har muka kawo abin da muka kawo a yau. A wannan maudu'i, kamar yadda tana da faɗi, watan muna magana ne akan wayan hannu, cellular phone, amma ya kamata ne mu ce muna magana ne akan kwamfuta, don a ilimance mu a fannin mu na ilimin kwamfuta muna kaddara duk wani abin da yake na'ura ce tana iya ansan abin da muke kira data ko data, tana iya sarrafa shi, kuma tana iya bada bayani, ma'ana jawabin abin da ta sarrafa, kuma matukan tana amfani da ma'ana ko dai a ce batiri ko wani source of wuta, light haka sauransu, tana yin wani, to ta zama kwamfuta, sunan ta kenan. To yanzu mun kaddara haka za mu iya cewa wayan hannu, laptop, wannan na'urar da aka sa yanzu muke magana da ita, wannan fankan da ke juyawa, wannan wutan da muke ganin haske, da sauran ababe da suke na rayuwar nan, duka sunan su kwamfuta. To shi sa daga baya da aka fara faɗaɗa ilimin, sai ya zamto cewa an alaƙanta ta da mene? Da intanet. To kun ga zuwan wannan intanet ɗin shine ya haifar da musibu da yawa wanda za mu ambata wasu daga cikin insha Allah. A wancan zamanin in dai har manufar wayan ita ce kawai a kira, bayan an yi kira kuma a sadar da zumunci na message da sauransu, kaga ai babu wani illa a cikinta. To amma zuwan wannan intanet ɗin, bayan abin ya watsu, to shine ya haifar da dalilin da ya sa ma muhadarar nan za ta afku a wannan lokaci. To wannan shine kaɗan daga cikin tarihin waya na hannu wanda a yau muke amfani da ita. Wala Allah mun sani ko mu sani ba ko mun manta, gashi na tuna mana. Abu na biyu shine, to kai tsaye ya kamata in fara kawo hukunci ko kuma duba menene hukuncin ita wannan wayan waya addinin musulunci. Amma in na kawo hukuncin a yanzu, kamar na yanke mana wani abin da ya kamata mu saurara mu ci. Ya kamata ne in fara kawo muku amfanin wayan, sai in kawo illolin da take tattare da wayan, to sai kuma in ce ku yi hukunci menene hukuncin wayan. Tunda kamar yadda gaya muku, hukuncin bai da ba hukuncin waya guda ɗaya wanda aka yi ittifaqi, ya danganta ne da inda aka yi amfani da wayan, kuma za mu ji fatawan malamai a kanta. To bari in jinkita ma'ana hukuncin ita wayan salula ɗin kafin mu dawo bayan mun ambato amfaninta da kuma illolinta, to sai mu zo da kanmu, sai mu haɗu da ni da ku dukan mu fitar da hukunci insha Allah. To mu fara da amfanin wayan, tunda su ne ba su da yawa. Kusan amfanin wayan ba su da yawa in aka haɗa da illolin da ita wayan take da shi. Abu na farko shine wasila ce li talabil ilmi shar'i. Ita wannan wayan tana sadar da mutum ko kuma tana zama wasila, wata hanya ce wanda ake neman, ana iya neman ilimi da ita. Amma ka kumanta ta'arifin da na yi da kuma bayanin da na yi, idan an haɗa ta da wani abu wanda zai taimake ta, ma'ana intanet kenan, to takan iya zama wasila ta yadda za a samu menene? Ilimi. Ma'ana ɗaliban ilimi sukan yi amfani da waya don samun ilimi, wanda wannan misalin na san ko yara na ce yanzu ya ake samun ilimi da waya, za su ce kaza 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 da sauransu. A yanzu wannan binciken da na yi, wala Allah na yi amfani da waya, Ta taimaka mun wajen gano wasu daga cikin hukunce-hukunce. Wala Allah na yi amfani da wayan nan wajen in tambaye wani malami, da Allah malam, ina son gabatar da muhadara, gaban daidai gaban da Allah ya ce kaza, yaya yake? Kar ta zama mun wasila wajen samun ilimi. Mukan je majalis, wasu daga cikin mu ɗalibai ba su da halin sayan littattafai, musamman a yau da komai ya tsada. To amma ita wannan wayan da muke ganin ta a yau za ta iya tattara maka dukkan littattafan da ke wani masallacin gaba ɗaya. Idan littattafai su cika masallacin nan gaba ɗaya, a ce babu wajen za a shiga ya sallah, to ita wannan na'urar da Allah ya yi mana ita za a iya sa wayan littattafan gaba ɗaya, kuma mutum ya dinga yawo da ita kuma yana duba ilimi. Kaga ta zama amfani a daidai lokacin da kai amfani ta inda ya dace. Har ila yau, ɗalibai a yau suna samun sauƙi wajen neman ilimi idan akwai wannan wayan ta hannu. Idan an ba da assignment da sai ka je library, sai ka fita ka je wala'alla library da makaranta, ko ka je neman aron littafi a wajen malami, ko kaza ko kaza ko kaza. Amma wannan wayan a yau za ta taimake ka wajen ka samar da abin da kake buƙata a cikin lokaci kankani kuma a cikin sauƙi. Kaga duba da wannan yanayi, lalle amfanin wannan waya ta hanyar neman ilimi lalle mun gan shi. To amma ya kamata duk abin da muka faɗa kada mu taɓa abu da molan kai. Ya kamata mu dinga haɗa shi da nassi, mu faɗa wani abu da Allah subhanahu wataala ya ce akan haka, ko mu duba wani nassi, ko mu duba wani hadisi wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan irin wannan abin da muka ambata, dan muhadaran ta miƙe kuma dan ya zama cewa ilimi ake badarwa. Allah subhanahu wataala yake cewa a suratul Zumar, yake cewa: amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata wa yarju rahmata rabbih. Sai Allah yake cewa: qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Kaga muhallin shahid a nan wajen shine, kaga hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, wai shin kana iya gwada wanda yake neman ilimi da wanda baya neman ilimi, wanda ya san ilimi da wanda ba da bai san ilimi ba, wa'annan mutane suna iya haɗuwa? Ai ko ba baka amsa ba, za ka iya baka amsa. Kaga wannan kenan a fage na ilimi har Allah ma yakan fifita wanda yake da ilimi akan wanda bai da ilimi. To kenan wannan abin idan ta zama wasila a gare mu ta hanyar neman ilimi, shin bata zama amfani a gare mu ba? Ta zama amfani a gare mu. Kaga da Allah ya ce a masu ilimi da wanda ba su da ilimi za su kasance daidai? A zo a ce ga wani jahili a nan wajen, ga wani mai ilimi a nan wajen, a ce wai a haɗa su zama daidai, ba su ba zama daidai ba. Kaga wannan waya ta zama mana wasila ta samun ilimi a yau, kamar yadda ambata. To wannan aya ta yi magana akan haka. Idan muka duba hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riwayan Abu Huraira, yana cewa: waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, ya ce sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Abu Huraira yake cewa Annabi Muhammad sallallahu yake cewa duk wanda ya bi wata hanya, duk wanda ya bi wata hanya yana mai neman ilimi, to Allah zai sauwaƙe mashi wannan hanyar zuwa aljanna. Ka bi wata hanya, wata ɗariƙa, kai manufanka neman ilimi ne da ita, to Allah zai sauwaƙe maka wannan hanya har ka je aljanna firdaus. Kaga yanzu wannan wayan wata hanya ce, wata ɗariƙa ne wanda ana bibiyanta ta wajen a sami ilimi. Idan muka zo muna ambata illolin wannan wayan hannun, kaga kai da kai amfani da ita wajen amfani, har wajen amfanin neman ilimi, kaga kai yanzu hukunci ka zai canza. Kuma har gashi ma kana da hadisi ma an ce Allah zai sauwaƙe maka hanyar ka zuwa aljanna. Kenan wannan wayan bata zama abun banza ba ta wani ɓangare, kuma tana iya zama ne abu mai amfani kawai idan mutum ya shirya da ya amfani ta don amfani. Yanzu akwai wasu mu da yawa, ko dai a ce rashin ilimi ta ita hanyar wayan, ko kuma a'a sun gafala, ba sa neman ilimin, wal'alla a zahiri Wanda za a je makaranta a nema, ba su neman ilimin ta hanyar wannan ni'ima da Allah ya mana da sauransu, sun zauna kara zube. To ko da a ce Allah bai ba mutum ikon zuwa makaranta bai zo a gaban malam ya karatu, idan yana da wannan wayan ta hannu yana bibiyan karatu, kamar yadda yanzu ana wa'azi, wani bai samu zuwa wani masallacin ba, wanda Allah yana can yana zaune zai ji ana karatu. Kaga yayi amfani da wannan manhaja wajen mene? Neman ilimi. Akwai wanda yanzu suna sauraron karatun nan, suna bin mu, ba su da daman zuwa nan amma suna bin mu, kuma suna fa'idantuwa da abin da za mu faɗa. Kaga wannan duk hanya ne neman ilimi. To lalle a wannan waya ta hannu, kamar yadda ambata a wannan gaba ta farko da muka ambata, lalle tana da amfani wanda ba shi da adadi. Akwai ƙa'ida wanda Sheikh Ibn Usaimin rahimahullahu ta'ala yake cewa, ya ce ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajibu, wa ma la yatimmu almustahabbu illa bihi fa huwa almustahab aw fa huwa mustahab. Kaga wannan ka'idan yanzu kenan, idan ya ce duk abin da wajibi baya cika sai da shi, duk wani abin da wani wajibi ne akan ka, ka kumanta kuma akwai magana da talabul ilmi wajibun ala kulli muslim, neman ilimi wajibi ne akan dukkan musulmi. To sai Usaimin yake cewa duk abin da wajibi baya cika sai da shi, to shi ma wani abin ya zama wajibi. Yanzu idan muka waye gari akwai corona ko akwai wani fitina da ya tinkawo mu, ba a zuwa makaranta, an kulle makarantu, kamar yadda mun experience haka a baya, ko ba haka ba? Babu wata hanya zaka nemi ilimi, an kulle ko ina, kasuwa an ce a daina zuwa, makaranta an ce a kulle. Irin wannan abin da ke faruwa yanzu a wasu wajaje, banditry da kuma sauran ababen da ke faruwa, akwai makarantun da yanzu an kulle. Hatta wannan jarabawan da ake ta waye a yanzu akwai wanda ta shafe su. Kaga a irin wannan yanayi, koma kan maudu'in mu shine neman ilimi. A irin wannan yanayi kaga yanzu za mu yi amfani da wannan wayan ta hannu mu ci gaba da bibiyan ilimi, karatutukan malamai, wani nazari da abin da ya kama da haka. To lalle wannan ta zama nima a garin mu kenan. Idan har babu wani abin da za mu iya samu sai wannan wayan, to ya zama wajibi ne mu wannan wayan, in ji Usaimin. An gane wannan ka'idan ko? To wannan shine gaba ta farko. Gaba ta biyu shine wasilatun li nashri da'awa. Wannan wayan ta hannu wata wasila ce, wata hanya ne wanda take taimakawa wajen isar da sako, take taimakawa wajen yin wa'azi. Akwai wanda bai taɓa ganin Sheikh Jafar Adam ba da ido ido, akwai wanda bai taɓa ganin manya-manyan malaman nan ba namu, kowanne ma suke da rai a yanzu, amma karatunsu yana nan a cikin wayoyinmu, karatunsu yana nan a cikin gidajenmu. Wani ma zai ce maka Sheikh Jafar Adam ya ce, kuma bai gan shi ba, kuma bai zo na a gaban shi ya karatu ba. Alkhairin wannan wayan ya iso mana da karatuka da yawa, mun karanta fatawoyi da yawa, fatawa na wani, fatawa na wani, mu taɓa ganin su ba. Gashi ma muna ambatan Usaimin yanzu mun gan shi ne. Yawanci akwai karatun shi a wayoyi da yawa. Saboda haka lalle wannan waya tana taimakawa wajen da'awa, kuma idan ba wannan waya ba da'awa mutuwa take. Ka kaddara yanzu, duk da mu ɗalibai ne fa, ba muna cewa wai ana ta yaɗa karatun ba. Yanzu ka kaddara a ce karatun nan da muke yi babu wannan manhaja a yanzu, za mu yi ne kawai mu gama nan, wanda Allah ya sa ya kiyaye ya kiyaye, wanda Allah ya sa ya hadace ya hadace. Amma akwai wanda za su koma yanzu bayan sun je gida kuma su ƙara bibiyan wani abin da aka karanta. Kaga ya zama mana mene? Wasila ne na da'awa. Kuma saƙon da ke so ya kai wani waje ta wannan manhaja da sauƙi zai kai. Yanzu in kana so kai magana gwamna ya ji, ba za ka samu ganin gwamna ba, ba za a baka ka gan shi ba. Amma yana iya yiwuwa ta wannan manhaja wallahi ya ji wa'azi, kuma ya yi amfani da wa'azin, kuma ya samu lada, ka samu lada, kuma ya shiryu. Allah kaɗai ya san mutane suke shiryuwa sanadiyan wa'azi, kuma wa'azin ta kafafen watsa wa'innan ababen, ba ta asalin wa'azi ba da ake zama a ji. To kaga ta zama wasila idan shiga da'awa.
Allah subhanahu wataala yake cewa a suratul Nahl: "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, billati hiya ahsan." Kaga Allah ce yayi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kayi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka bil hikmati wal mau'izati al hasana, kayi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kuma wa'azi mai kyau. A ƙarƙashin wannan ayan ko a Imam Sa'idi yake cewa, kaga an ce manzon Allah ya kira. A wancan zamanin idan manzon Allah zai yi wa'azi, zuwa yake yi ya hau minbari, al'umman da suka zo ya masu wa'azi, ko a tara mutane a yi wa'azi. To da Sa'idi ya zo yana fassara akan wannan gaba, sai ke cewa: ai ud'u ila jami'an nas ila sabili rabbik. Abinda ba ake nufi ka kira, ana so ne a kira zuwa ga mutane gaba ɗaya. To a yau ka gaya min yanzu, idan aka ce, tunda manzon Allah ya ce "Ballighu anni walau aya", idan ka so ka kira yanzu duk duniya ta ji, ta yaya za mu tattara mutanen duniya? A ina za ka samu audience na mutane kai ko mutanen hanyar da iyaye za a iya ce kowa ya zo tattara a wannan farfajiya, a yau za a yi wa'azi? Ko wa'azin kasa da ake yi, ko mutane da suke zuwa wa'azin kasan ba su kai wanda ba sa zuwa ba. To amma kaga wannan abin za ta iya ɗauka hankalin duniya, kamar yadda muke gani yanzu, da an ce abu ya faru za ka ji ko ina ta ɗauka. Da za a ce ga wani abu ya faru wanda yake abu ne mai girma wanda ba a saba da shi ba, to za ka ji lokacin da corona ya faru duk duniya ake jin maganar corona. Duk in ka buɗe TV, corona, mutane kaza sun mutu a ƙasa kaza, maka kaza kaza, sauransu. Kaga ta zama wasila ne na yada da'awa. Mu muna kallon wannan ababe ne ta mahanga ta addini. In na kawo misali, ina kawo misali ne ko don mu gane, kamar yadda kawo bayanin corona da sauransu. Wannan na kawo misali ne wanda kowa hankalin shi zai koma a kan bayanin. To amma muna magana ne akan da'awa yanzu, kuma shi ma misalan suna da yawa kamar yadda ambata yanzu, kaman Arfa da aka yi, kaman ababe da muke ji, kaman tahajjudi da ake yi a Saudiya da sauran wa'azzuka da ake yi. Kaga zaka samu duk duniya ana kallo, ana ji. Kaga ya zama wasila na yada da'awa. To Bin Baz sai yake cewa a wannan zamanin a yau, tunda aka ce ai kira zuwa ga tafarkin Allah, sai yake cewa a yanzu ana iya yin kira zuwa tafarkin Allah ta rubutu. Za a iya rubuta, ka rubuta wasiƙa a tura shi ya je ko ina, wanda muna gani yanzu ga littafai na ai su ne rubutun, littafai sun je ko ina. Kaga wannan wani hanya ne. Sai ya ce amma a wannan zamanin, sai ya ce ta hanyar waya. Shi ya kira wata ɓaro-ɓaro waya Mahmud, an gane ko? Ya kira sunanta waya. Ya ce ta hanyar wayan ita ma tana daga cikin hanyar da ake isar da da'awa a yau. Na ce muku su ne malaman da suke yan kusa-kusa. Saboda haka mu ma a yau ga muna ta amfani da ita, kuma alhamdulillah ana samun ci gaba, ana samun ilimi na ta watsuwa, ɗalibai suna ta ƙaruwa, al'umma suna ƙaruwa, unguwa ana ƙaruwa, gida ana ƙaruwa, sakamakon da'awa da ake ta yi ta wannan fage. Na kawo wannan asali tuntuni a hadisin Abdullahi bin Amr bin al-As da ya ce "Ballighu anni walau aya". Da manzon Allah ya ce mu sai saƙon sa koda da aya ne. In ka samu damar isar da saƙon manzon Allah koda da aya ne, ka isar. In ka samu mutum ɗaya ne, ka mai wa'azi. In ka samu mutum biyu, ka musu wa'azi. In ka samu dama ka zauna ka yi wa'azi ko da a gidanka ne, ka yada, al'umma su karu da shi. Kaga ka dace da wannan sunnan. Lalle baka mutu ba face ka yi riko da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan tace amfani na biyu. Amfani na uku, a kaga kafin mu ji amfani na uku, akwai ka'ida na Imamu Ibn al-Qayyim. Shi ma kaga ya ce alwasa'il laha ahkamul maqasid. Kaga hanyoyi suna ɗaukan hukuncin abin da suke kaiwa gare shi ne. Duk wasu Hanyoyi suna kaiwa zuwa ga hukunci abin da suke gare su. Idan kai ka yi nufin ka yi wa'azi ne, ka yi da'awa ne don a ƙaru, kuma ka yi shi da wannan manhaja kuma an ƙaru, kaga kana da niyyan, ma'ana kana da ladan wannan abin da ka yi domin sa. Kaga wannan waya ta zama maka kai abu mai amfani don niyyan ka Allah ke kallo. A yan uwa, abu na uku shine silatul arham, akwai sadar da zumunci. Ta wannan manhaja ana sadar da zumunci. Misalin zan ba da a wannan gaba shine, a yau muna samun kawunanmu da uzurruka da yawa. Wani aikin shi an yi posting shi wani waje mai nisa, wani yan uwan sun tafi wani waje can wanda ba zai gansu ba sai ya samu lokaci, ya ɗauki lokaci mai nisa. Kaga wannan wayan ta hannu a yau za ta yi taimakon mu wajen sadar da zumunci, wanda asali a zumunci ko asali zumunci kamar yadda aka santa shine in nika gari in tafi gidanka in gaishe da kai, ka gani in ganka, mu yi zumunci. Wacce a zamanin da babu wannan manhaja, in ina so in ganka in kana Amerika ne, sai dai in je Amerika. In ina so in ganka in kana wani gari ne, sai dai in je gari. In dai ban je ba shi sai dai in yi shiru, sai dai a ji shiru. Wani lokaci har wani na iya rasa rayuwarsa ba a sani ba, sai in ka je a ce ai wani da wani da wani da wani ai sun mutu. To amma a yau zai yi wahala a yi mutuwa a garinku ko a unguwanku ko a wani waje baka samu labarin ba. Insha Allah muna cikin tafiyar mu hakan, muna waje, muna cikin hakan, mu za mu ji an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya yi mu wani wani rasuwa. Sanadiyan wayan sai ka ci ka yi addu'a, kuma in ka samu dama ka je ka yi a je a yi jana'iza da kai. Duk zumunci ne wannan, an gane ko? Duk zumunci ne. Kenan a yanzu mutum bai da wani uzuri, ko kuma mutum ba zai kawo uzuri ba na rashin wal'alla ko abin hawa ko kuɗi ko abu makamancin haka da zai sa mutum ya tauye wannan a babban ibada. Kaga ba wai a zahiri sai kaga misali zumunci sai ta hanyar waya, to ya zama wajibi ba misali da ita ta hanyar waya, ya zama wajibi mu samu waya. Saboda haka mun dai kawo ta a matsayin tana daga ciki. Abu na huɗu shine at-tijaratu wal mu'amalat. Daga cikin amfanin wannan wayar ta hannu a yau akwai a hada-hada ta kasuwanci da kuma mu'amala. Ina ga wannan kusan kowa yanzu muna gani yadda ake ta online businesses, ko ba haka ba, ake ta kasuwanci ta wannan manhaja. Kuma ba za ka ce mutane sun yi ba daidai ba, wata hanya ne Allah ya buɗe. A da in za ka je ka siyo kaya sai ka je China, masu zuwa China kenan, sai ka yi wahala, ka yi kaza, ka yi shipping, ka yi kaji duka a sauransu. Amma a yanzu kana nan Najeriya za ka yi odan kaya, baka ga baturen da ke sai da ma da kayan ba, kuma za a kawo kayan cikin aminci, kuma kasuwanci wanda ya halatta. Da sauran nau'i na kasuwanci wanda muke locally ta WhatsApp ma za ka ga mutum ya dan sa kayan shi ce a status, ga kaya na kaza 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 kaza, sai ga wani ya ce ya yi min kyau, nawa nawa ne, sai ya siya. Duk da dai za mu zo mu magana akan garar, banda kasuwanci wanda akwai garari, kasuwanci wanda ya halatta kamar yana ambata, wanda za mu zo mu bayani akan sa insha Allah. To wannan manhaja daga cikin amfaninta akwai wannan ni'ima, an gane ko? Kamar yadda Allah ya subhanahu wa ta'ala a suratul Baqara, wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Ita wannan kasuwancin ba Allah ya halatta ta, matukan an bi matakanta, matukan an cika matakan yin kasuwancin, wanda kuma koda a zahiri zaka kasuwanci da mutum akwai wasu daga cikin hukunce-hukunce na kasuwancin, in dai an cika, to ita ma irin da wannan manhaja ita ma za a iya yi kuma ta halatta, don Allah ya halatta ta. Abu na gaba kamar yadda ambata dai, akwai hadisi. Na'am. Kafin mu je kan hadisin, kaga akan wannan ka'ida da Imam Shafi ya kawo shi ma Na al'umuru bi maqasidi halin nan. Kaga wannan ka'ida ma asalinta ma daga hadisi ne, domin daga hadisin innamal a'malu binniyat ne. An gane ko? Duk abin da mutum yayi niyya, kaga al'amura suna saduwa ne da abin da aka yi niyya a kansa. So in kai niyan yin kasuwanci da wayan nan kuma ta halal, kaga ta zama maka amfani, za ta taimake ka kuma za ka kasuwanci ka kuma za ka samu sauƙi a cikinta. A wannan shine kaɗan daga cikin amfanin da na ɗan ƙoƙarin zaƙulowa saboda yanayi na lokaci. Za mu shiga kai tsaye zuwa ga al-mabahas athani na mathaniya, shine adrarul hatif al-mahmuli. Shine zamu dan ga daga cikin kaɗan daga cikin illolin wannan wayan. Kusan abin da ya kamata ma a ce mun mai da hankali kenan kai, saboda abin da kace amfani ne daman abin da ake so ne kuma abin da ake buƙata a samu kenan. Amma dai yana da kyau mu ambata saboda al'umma su san cewa tana da amfani a gare mu. A ɗaya daga cikin illan wannan wayan a yau, malam, akwai ida'atul awqat. Tana ɗaya daga cikin ababe wanda take ɓata lokaci, tana cinye ma ɗan adam lokaci, tana shagaltar da mutum daga ambatan Allah. Mafi yawa daga cikin masu mu'amala da wannan wayan suna samun wannan matsalar, har ɗaliban ilimi a yau. Wata aba ce mai haifar da mai ma'ana mai jan hankali. Wallahi wani lokaci kana karatun Qur'ani, abu zai gitto maka, ka ce maka duba, sai ka manta, ka shagala kana ta duba duba abin nan. Wani lokaci zaka samu wayannan manhaja ta Facebook, WhatsApp, TikTok da sauransu, wani zai iya yin awa 2, 3, 4 yana yi, kuma ba tare da ya san ma ya ɗauki wannan lokacin ba. Wasu ma har yakan shagaltar da su daga sallah. Shi sa illolin wayannan tafi yawa akan amfaninta, musamman a wannan zamanin da aka haɗa ta da intanet, kamar yadda na faɗa da farko. Ko ɗalibai sai sun yi takatsantsan. A Allah subhanahu wataala yana cewa: "Wal asr innal insana lafi khusr." Allah saboda muhimmancin lokaci yake rantsuwa da lokaci, yake rantsuwa da zamani. Ya ce wa ina rantsuwa da zamani, ina rantsuwa da lokaci. Ya ce innal insana lafi khusr, lalle mutum ina cikin asara. Imamul Qurtubi yake cewa anna a'zamal khasara, yace hiya diya'ul umri bila ta'a. Yace mafi girman asara, inji Qurtubi, yake cewa shine bata lokaci ba tare da ibada ba. Ka bata lokaci ba tare da ibada ba. Wallahi in kuna bibiyan karatun malamai inda suke ɗaukan lokaci da muhimmanci, wasu daga cikin malamai ba su lokacin cin abinci inda ya kamata, ba su lokacin iyalansa inda iyalansu inda ya kamata, saboda suna ba lokaci muhimmanci wajen nazari, wajen bautan Allah subhanahu ta'ala. Wai an tambaya aka ce, wai me hikiman da mutum ya shiga bayi, bayi mutum ya shiga ba, amma sai aka ce idan ya fito ya ce gufranak. Wai me mutum ya yi a bayi da zai nemi gafaran Allah? Sai Imamun Nawawi ke cewa saboda ya ɓata lokaci, bai kamata yana bayi bai kai minti 10 bai yi zikiri ba, domin kuma a bayi ba a zikiri, to ya shiga inda ba a zikiri. To wannan ne yasa da ya fito sai ya ce gufranak, yana neman gafara wajen Allah subhanahu wataala ya gafarta masa. Ka duba da Allah inda malamai suke takatsantsan, ka duba inda malamai suke magana akan lokaci. Ka shiga bayi zaka biya bukatanka, amma aka ce maka wai kai nemi gafara wajen Ubangiji. Kaga wannan ba ƙaramin abuwa ba ce a rayuwa. Sai aka Imam al-Qurtubi ya ce, to ba mu karanta hadisin Abdullahi bin Abbas da yake cewa ni'matani Maghbunun fihi ma kathirun minan nas, as-sihhatu wal farag. Yace akwai ni'ima guda biyu wanda da yawa daga cikin mutane suna asaranta. Akwai ni'ima guda biyu wanda Allah subhanahu wataala ya yi mana, amma da yawa daga cikin al'umma suna asaranta a yau. Menene ni'iman? As-siha, lafiya, wal farag, da dama, lokaci. Muna da lafiya muna mantawa, mu ta sabon Allah, mu ta kaza, mu ta kaza, sai mun samu shi lafiya sai mu ce dama muna da lafiya da na yi kaza. Sai gashi muna da dama mu yi hadda Qur'ani, mu yi kaza, mu yi kaza, sai mu ki. Mu je Islamiyya mu karatu, sai mu ki. Sai mu ɓata lokacin mu wajen kallon ƙwallo, ɓata lokacin mu wajen labari, fira da sauransu. Inji manzon Allah ya ce da yawa muna asaran da mu sani ba. A Ibn Qayyim rahimahullahu yake cewa, ya ce ida'atul waqti ashaddu min al-maut. Kaga manya kenan, su suna ganin bata lokaci yafi tsanani, watan kai bata lokacin ka yafi tsanani, yafi ashaddu min al-maut, wanda ka mutu yafi illa da mutuwa. Saboda haka wannan wayan tana ɗaya daga cikin abin da ke bata lokaci, kuma tana bata lokaci, ta bata ma wani lokaci. Wani lokaci zaka je ganin wani mutum, ko malamin ka ne ko wani abu makamancin haka ne, wannan wanda shagalatar da shi ya ki baka attention, ya bata ma lokaci, kana da nazarin zaka, kana da uzuri. Duk ana samun wannan. Ko ka je wajen wani ya dinga taba waya, ya dinga taba waya, ya bata ma lokaci. Duka sun kira shi a cikin cutarwa. Akwai cutarwa na nafs, akwai, yace akwai dararun bin nafs, sannan akwai dararun bi gairi. Abu na biyu shine at-tahawun bis salah. Wannan wayan takan zama wasiya, zaka samu mutum wannan wayan ta sa shi yana wulaƙanta sallah. Ina ga zaka samu wasu masallatai ana cewa a kashe waya, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, sauransu. Wannan sallah amma yana kan waya. Wani akwai wanda aka ce ba suna ana sallah ba suna kallon ƙwallo, saboda kar abin ya wuce ana ƙwallo, amma sa an yi sa ma shi bawan Allah ne zai zo sallah. Wannan wayan tana zama sila wajen kallon haramun, musamman abin da ke da batsa, kallon jikin mata da abin da ya kama da haka, musamman in dai kana bin yanar gizo-gizo. To sai Allah, sai illa man rahima rabbi, sai wanda Allah ya musu rahama, wanda in su gani za su iya dan kau da kai. To wannan wayan tana da sharri wajen wannan. Yanzu yanzu kana shiga intanet zaka an turo hoton wata mata, an ta muku talla talla, an yi kaza kaza sauransu. Ba za mu a bakka ka ci gaba sai ka ɗan yi minti saƙon kaza, sai a ce skip, sai dole sai ka kalla, dole sai ka taka tsantsan. In za ka san kana da alaka da wayan, to ka dinga taka tsantsan, dan sun sa abun ya zama wajibi yanzu, ko baka so sai ka yi. In dai kana danna waya kana shiga internet, to baka sani ba za a turo maka hoton wuta. So wannan ma duka tana daga cikin wasila na illanta. Kuma Allah ya ce qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Abu na gaba, illa na gaba shine annashru shai'ati wal akadhib. Manhaja ne wanda ake watsa ƙaryayyaki, jita-jita da abin da ya kama da haka. Yanzu yanzu za a iya haɗa fitina ta wannan manhaja. Yanzu zaka ji an ce ana fada a waje kaza, ko kuma an kashe wani a masallaci kaza kaza, sauran sai wasu tada a fara rigima da sauransu, kuma ƙarya ne. Ko jiya na ga ana tura hoton wata, an ce ana astaghfirullah, ana zina da ita, yan bindiga da sauransu. Sai kaga cewa ashe wannan abun ma ya faru tun shekara da ya wuce 5 ko wasansu. Kaga duka irin wannan jita-jita sai yana iya harzuka da sa damuwa a cikin mutane. Duka babu kyau. In abu bai tabbata ba kawai a bar shi. An gane ko? Ya lazina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. An ce ai bincike ne, ai bincike, kada ka da kaji labarin karas. Ibn Kasir yake cewa ba sabbatu. Yace Annabi Muhammad sai yake cewa kafa bil mar'i kadiban an yuhaddisu bi kulli ma sami'a. Ya isa mutum ya zama makareci, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya isa mutum ya zama makareci, ya dinga duk abin da ya sai ya ba da labari. Kai shikenan duk abin da kai sai ka karas. To inji manzon Allah ya ce ya isa mutum ya zama makareci.
Ba fa ƙarya ba a ce mutum ya yi ƙarya ba nan, ko da abin da kake yawan ji din, in dai zaka dinga ƙarasa, wato sai ka yi ƙarya wata rana. Wannan hadisin na Abu Hurairah ne. Abu na ƙarshe zan faɗa in bar Malam Harun ya ɗaura, tunda na faɗa amfani biyar, shi ma bari in kai ga biyar ɗin. Sai ce algibatu wan namima. Wannan ita ma tana ga cikin wata wasila da take jawo, da yake jawo illan ana samun giba da yawa da namimanci da waye da sauransu a wayan nan. Yanzu yanzu zaka ga wani ya kira wani ya karas masa da wani abu, ai wani ya zage ka, wani ya kaza kaza, ai wani ya maka kaza sauransu. Wannan ta taɓa faruwa ni ba daɗewa ba, ba daɗewa ba. Ina gidana, wani ya kira wani kusa da ni yake gulma na, kuma shi wancan ya sa hansu bai san cewa ina kusa da shi ba, kuma ya sani amma dai bai san cewa maganin zai gaya masa ba. To kaga ta zama wasila na haramu, ta zama ya mai da ita ta zama mashi illa. Maimakon ya ji wa'azi, maimakon ya kira ya zumunci, maimakon ya kaza, a yanzu shi ya kira yana giba, yana annabimanci, yana so ya hada. Kuma wannan da yake gaya wannan, inda Allah ya sa bana wajen da hada fada ne, hada fada ne. To kaga wannan ita ba ta zama azaba, ta zama fitina, ta zama fitina al'umma. Da ƙarshe, saboda lokaci, ya kamata mu ambato wayannan illolin da yawa don mu ji su da yawa ko mu kiyaye. Amma wannan gaba ce wanda insha Allah shugabanninmu za su daura insha Allah. Wata ranar Allah ya sa an samu nasaba, su Malam Jamil za su zo su daura, su ƙara fada da abin yadda ya kamata, su ƙara faɗo mana illolin wannan manhaja da muke da ita a yau, wanda ni'ima ne Allah ya mana, amma kuma mun mai da ita ta koma azaba. Na ce za mu faɗi hukuncinta, amma kila Malam Harun zai magana kan hukuncinta, tunda akwai maganan su Usaimin, su Bin Baz, sauransu akan hukuncin wannan waya a yau. Ina ga insha Allah in yi taliki sai wannan bayani don mu amfana, don mu zama updated, mu san hukuncinta bayan mun ji illolinta da kuma amfaninta. Da fatan abin da muka faɗa zama daidai, Allah ya sa mu tare a cikin lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na'am, kamar yadda muka ji daga bakin malaminmu, wato Malam Shamsu, Ubangiji Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Ya yi mana bayani akan amfanin wannan waya da kuma illolinta. To, ni abin da zan yi shine ta'aliki, wato tsokaci akan abin da shi ya faɗa. Kamar yadda muka ji dai tun farko, ya yi mana bayani akan yanayin tarihin samuwar ita wannan waya. Ya yi mana bayani tun da kai shekarun da aka fara samun ita, ci gaba irin na waya, da kuma waye ne wanda ya samar da ita. Kuma sani, kamar yadda ya bayani, dukkan wannan abu ya faru ne ba wai lokaci da Allah Ta'ala ke saukar da wahayi ba. To da lokacin da Allah ke saukar da wahayi ne, Allah Ta'ala zai kama sunanta ya faɗi ga hukuncinta. To amma akwai hukunci da Allah Ta'ala yake ba mu a dunkule, wanda cewa dukkan wani abu da zai faru daga bayan wahayi za a ɗauka kan wannan ƙa'ida dunkulalliya, sai malamai su ga wani hukunci ne za a iya bata. Kamar yadda Allah Ta'ala ya faɗa cikin Alkur'ani ke cewa sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an min. Allah Ta'ala shine ya hure mana dukkan abin da ke cikin sammai da kasai. Domin mene? Duka Allah ya hure mana waɗannan ne, sai malamai suka ce domin mu amfana da su. Wato kenan sai mu ɗauka mu gani wannan wayar menene amfaninta, menene illolinta, sai mu gwama da wannan faɗin Allah Maɗaukakin Sarki. Daga nan sai malamai su ce ga hukuncin yin aiki da ita. Idan mun lura, tana kai kaman makami ne mai kaifi biyu. Akwai wanda zai ɗauka ya amfani da ita gurin alkhairi. Kaga shi wannan tunda ya zamto alkhairi ne, kaga gare shi ta zamto zai samu lada, kuma sannan ta zamto halal a gare shi, saboda dama Allah ya ce ya hore mana ne domin mu amfana da shi. Sa'annan kuma akwai wanda zai ɗauka ya ababen da ba su dace ba, shi kuma a wannan lokacin kaga kenan ya zamto mai sharri da illa, kaga zai zamto aiki da yake da ita ta zamto mai haramun a gurin nan.
To saboda wannan faɗin Allah ta'ala da yake bayani akan cewa shi ya hore mana dukkan abin da ke cikin sammai da kasai, to wannan hukunci akan ita waya ya bambanta. Kowa tunda akwai wanda zai ɗauka ya zamto mai alkhairi, kaga shi ya zamto kenan halal a gare shi, ko kuma wanda zai ɗauka ga baki ɗaya ba abin da zai yi da ita kowane lokaci face sharri, yaɗa sharri, dukkan wani irin kanikanci na sharri da wani saɓon Allah da wannan wayar yake yi, bai taɓa amfani da ita gurin alkhairi. To kaga shi wannan ta zamto mai sharri kenan, kaga sai hukuncinta a kansa, kaga shi za ta zamto mai haramun. Wanda kuma ya zamto a'a, wani lokaci yana yin alkhairi da ita, wani lokaci kuma yana sharri da ita, kaga shi kuma sai a duba wanne ne yafi, sai a yi hukunci a kansa cewa wannan shi makaruhi ne ya riƙe ko kuma wani abu hukunci makamancin haka. Sa'annan mu sani ita wannan waya abu ce da take ana sada zumunci da ita, duk malam ya yi mana bayani. Kuma wannan sada zumunci mu sani Allah ta'ala ya yi bana bayani akan muhimmancinsa, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ma ya yi mana ƙarin bayani akan muhimmancinsa, har ya kawo mana aya da hadithai da hadithi da ke magana akan haka. To mu sani lalle akwai yanda ya kamata a ce kowane musulmi ya yi aiki da waya, tunda mun ji cewa takan iya zama alkhairi kuma takan iya zama sharri. To mu musulmai da muke da ka'ida, addinin mu bai ƙyale ma haka nan kara zuba ba. Duk abin da za mu na rayuwa akwai dokoki da shari'a mu ta sa mana. To wani irin dokoki ne ya kamata ni a matsayina na musulmi in lura da su a lokacin da nake mu'amala da waya? To kaɗan daga ciki shine ita wannan waya ana amfani da ita gurin kira zuwa ga Allah. Za ka yi amfani da wannan waya ka zo ga karatuttuka nan na malamai da yawa suna yin wa'azi da karatuttuka waɗanda suke ƙoƙarin bayyana menene addinin musulunci, kuma duk suna amfani da wannan wayar. Za a yaɗa har wani ya ji ya fahimci addini ya amsa wannan addinin. Mun ga kenan irin hanyoyin da ya kamata ce muna amfani da su kenan. Kuma wannan zai kasance ne lura da faɗin Allah ta'ala da yake cewa wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan. Ba wanda ya kai kyawun magana sama da wanda ya kira zuwa ga Allah kuma ya ayyuka na ƙwarai. Mun ga kenan idan mutum ya aiki da ita za ta zamto sanadiyya ne da zai shiryar da wasu zuwa ga hanyar addini. Kuma akwai inda manzon Allah ke cewa la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin ni'am. Allah ya sa mutum da ya shiri dalilin ka ya fi alkhairi akan a baka garken jajayen raƙuma. Mun ga kenan mutum zai ɗaukan wannan waya gurin isar da da'awa na musulunci. A matsayin mu na musulmi abin da ya kamata a ce kullum muna ƙoƙari kenan. Kuma sa'an nan daga cikin wannan hanyar yada da'awa akwai yada ilmomi, karatuttuka da dama, kamar yadda malam ya yi mana bayani. Uzurruka ka yi mutum bai da daman da zai zo ya saurari karatun, zai iya bi ta waya ya ji wannan karatun. Kuma sa'an nan ana tura wa'azuzzuka da wannan wayar. Haka ya kamata a ce duk musulmi duk abin da zan yi amfani da wannan wayar tawa ya zama na in na ga wani wa'azi, na ji wani karatu, na ji wani aiki na ibada, ya zama na shi nake ƙoƙarin turawa da kuma ƙara isar da shi zuwa ga wasu domin su ma su ji su wa'astu, ni ma in samu wannan fa'ida da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa idan mutum ya zamto ya sanadiyar shiryan wani yana da lada. Kuma Allah ta'ala ya faɗa mana babu wanda ya fi alkhairi sama da wanda ke kira zuwa ga Allah. Mun ga kenan sai mu ƙoƙari wannan wayar tamu mu riƙe ta ta zamto ni'ima gare mu, mu rinka ƙoƙarin duk inda muka ji wani wa'azi, duk inda muka ga wani hanya na da'awa, mu ƙoƙari mu yada domin wani ya amfana mu samu lada. Kaga kenan mu ka'idan mu da muke da ita kenan mu musulmai, kada mu rinka yada sharri, kada mu rinka ko taimakawa gurin yada sharri da dukkan kuma wani sabo na Allah. Sannan mu sani daga cikin abin da ya kamata a ce muna lura da shi shine mu amfani da wayannan gurin sada zumunci, kamar da malam ya yi mana bayani. Ga aya da malam ya kawo, faɗin Allah da yake cewa wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Sannan kuma ga hadisi da ya kawo na manzon Allah da ke bayani akan muhimmancin wannan sada zumunci. Wayar nan da muke da ita, mu yi ƙoƙari yan uwanka da suke nesa, yi ƙoƙari ka sa Abin da ka samu ka kira a sada zumunci, kaga kenan ya zamto ma alkhairi. Kada ya zama na koda baka samu daman zuwa wurin su ba, to yi amfani da waya, karanci ka kira su a gaisa, na kira ni a gaisa. Mun ga duk irin haka ne kamata a ce mu musulmai muna amfani da wannan wayar wurin ayyuka na alkhairi. Sa'annan kuma mu yi ƙoƙari ya zama na wannan wayar muna amfani da ta gurin biyan bukatu na al'umma. Za ka iya samun wani gashi nan yana da bukatuwa na taimako, to baka da daman da za ka iya zuwa, amma ka iya amfani da waya wurin ka biya mai wannan bukatun. Kuma sa'annan ita waya mu yi ƙoƙari mu yi amfani ta gurin ta taimake mu gurin da'a ga Allah. Kamar idan daddare mutum zai kwanta bacci, ya yi amfani da wayan nan ya sa alam ko wani makamantansa wanda zai tashe shi lokaci kaza ya samu ya ibadar Allah. Mun ga kenan ta taimake shi gurin aikin da'a ga Allah. Kuma Allah ta'ala yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Wato mu taimaki junanmu akan da'a ga Allah. Wato idan mun yi amfani da wayan nan, an tashi kamar lokacin sahur, ka tashi ka iya ka kira ɗan uwanka, wane kai ma tashi kai sallah, lokacin sahur yayi. Mun ga kenan mun yi amfani da ita gurin mu taimaki junanmu gurin abin da yake zai gina mana lahirar mu da duniyar mu, kuma sai mu sami yardan Allah cikakke. Wato kenan mun ga wayar kenan mu yi amfani da ita domin ta zamto mana ni'ima, kada ta zamto mana sharri da bala'i. Sa'annan wannan kaɗan kenan daga cikin irin amfanoni da za mu samu game da ita wannan waya. Wato musulmi ya kamata ya amfani da ita gurin waɗannan halayya da ɗabi'u domin ta zamto mai alkhairi. Sa'annan kuma a ɗayan ɓangaren, dama babu wani abu da ke da alkhairi face sai mun same shi yana da wasu sharrori da kuma ya kamata mu taka tsantsan. Bancin mutum ya kula da waɗannan, sai kuma daga cikin ababen da ya kamata a ce mu ƙoƙarin taka tsantsan da su, wanda shari'a ta mana ta ja hankalinmu akan mu lura da su, shine daga ciki rintsa idanu. Malam ya yi mana bayani, za ka ɗauko wayar nan kana cikin wani abu na alkhairi, za a iya turo ma wani tsiraici ko kuma wani abu da yake na saban Allah. To a lokacin sai mutum ya ci gaba da biyewa yana kallo, a ya ce kai barin gama wannan, ko kuma daga nan kai bar dan shiga nan, kana shiga su ƙara turo wani, mutum ya ci gaba da scrolling yana gani. Haka ya kamata mutum ya zama na a'a, daga cikin abin da ya kamata mu nisance shi, barin rintsa idanunmu daga dukkan abin da yake na haramun wanda mun gani ba da niyya ba, sai mu ƙoƙarin mu kau da kai akai, tunda Allah ta'ala yake cewa ya wa kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujihim. Allah yake cewa manzon Allah, ka faɗa wa muminai maza su rinka rintsa idanunsu, da zaran sun ga abin da bai kamata su gani ba, to kar a ƙara gani. Mutum ya ƙoƙarin kau da kai wannan, Allah ta'ala ba zai kawo mutum da wannan laifin ba. Allah ta'ala zai kawo mutum da laifi ne a lokacin da ya ga abin na saban Allah kuma sai ya biye mai ya ci gaba da kallo. To daga wannan lokacin sai ya samu zunubi, saboda mene? Ya ci gaba da biye mata. Amma yanda ya zo mai ba tare da ya sani ba, ya mai bazata, sai ya ƙoƙari ya kau da kai, ya ƙoƙarin ya cire wannan. In ma akwai tsarika da ake bi gurin ka tsara wayarka ba tare da ana turo ma irin waɗannan ba, sai mutum ya yi ƙoƙarin amfani da wannan tsarin da zai zama na koda ya ɗauki wayarsa ba za a rinka turo mai wannan ba. Saboda rintsa idanu daga kallon abu da yake na haramun, wannan wajibi ne, umarni ne daga Allah ta'ala gare mu dukkan muminai maza da mata. Kuma sa'an nan mu sani daga cikin irin waɗannan ababen da suka zamto wajibi ne mai ƙoƙarin nisantan su, akwai kallon hotuna da zaka gani ana fidda tsiraici, a kawo hoto wanda bai dace ba. To mutum sai ya yi ƙoƙarin ya nisanci irin waɗannan abubuwan. Duk da ita wayan ta zo ne a tsarin ta haka, to idan ya zo kai a matsayina na musulmi, a matsayinmu na musulmai, sai mu ƙoƙari mu musuluntar da wayar tamu. Ta ya za mu musuluntar da ita? Mu zamto muna lura da dokokin Allah akan ita wannan wayar. Duka abu kaza da Allah ya haramta mana, to kada a gani a wayoyinmu. Mu rinka iya ƙoƙarin da zamu, sai mu ga Allah ta'ala ya taimake mu, ya ba mu nasara wurin ababen nan namu, sai ya zamto ni'ima gare mu. Sa'annan kuma daga cikin ababen da ya kamata mutum ya rinka ƙoƙarin nisanta shine mutum ya rinka bin, akwai website da mutum zai rinka gani waɗanda irin waɗannan website ɗin ɓatanci, Da tsiraici da barna ne kawai a cikin waɗannan website ɗin. To dole ne mutum ya riƙa ƙoƙarin nisantan su, domin shi shedan dama zai ƙoƙarin ƙawata wa mutum wannan, zai nuna wa mutum ya ci gaba da bi. To kar mutum ya biye ma wannan sharrin shedan. Mu ɗauki faɗin Allah ta'ala da yake a cewa innan nafsal ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi, wato ita rai tana umurtan mi ita daga saɓon Allah sai wanda Allah ya ji kansa. To mi ƙoƙari mu rinka ƙoƙarin ladabtar da ranmu gabaki ɗaya zuwa ga abin da yake neman yardar Ubangiji. Da zarar mun ga wanda ba neman yardar Ubangiji ba ne ba, sai mu ƙoƙari mu ladabtar da ranmu wurin mahana ta wannan, domin idan muka biye mata zai zama na shedan shi ke jan wannan ran, kuma duk wanda ya bari shedan ya zamto shi ke jagora gare shi, to fa mu sani ya halaka. Saboda shedan, Allah ta'ala ya faɗa mana cewa inna shaytana lakum aduwwun mubin, lalle shedan gare ku maƙiyi ne a bayyane. Saboda haka dole ne mu ƙoƙarin mu nisanci dukkan irin waɗannan abubuwa da za su kai mu zuwa ga irin waɗannan, wato game da rintsa idanu kenan. Dole ne mutum ya ƙoƙarin rintsa idanunsa daga dukkan irin waɗannan website ɗin da suke ba alkhairi suke turawa ba, sharri ne kawai da kuma abin da yake bata tunani da bata tarbiyya. To dole ne mutum ya nisanta, domin Allah ta'ala ke ce mana inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana an masula. Lallai mu sani jin nan da Allah ya sanya mana da ganin nan da Allah ya ba mu da ma duk tunanin da muke, a ranar alkiyama Allah sai ya tambaye mu. Kaga kenan idan mutum ya zanto bai taka tsantsan, kaga kenan ranar alkiyama idan ya tsaya a gaban Allah, to fa ya sani fa dole sai ya tanaji amsan da zai bai wa Allah. Idan ko mutum bai taka tsantsan ba, to fa ya sani ba halaka ta fa ba hanyar halaka ne ya ɗauka. To dole ne mu ƙoƙarin taka tsantsan. Sannan kuma daga cikin abin da ya kamata mu ƙara nisanta, kamar yadda malam ya yi mana bayani, shine kare da jita jita. Ba wai ko me mutum ya ji sai ce kai wannan magana da ta ce bari mu fara turawa, da zan ni na fara turawa. To mutum idan ya tura, gashi nan da muka ƙara maimaita faɗin Allah da yake cewa inna sama wal basara wal fu'ada, dukkan abin da mutum ya Allah ta'ala zai tambaye shi. Idan mutum ya tura, idan ba alkhairi ba ne, ka san mutane da bai nawa za su yi amfani da wannan ranar alkiyama fa da haƙƙin su laifi ne akan wuyan shi wanda ya fara turawa da wanda ya shiga da turawa. Mun kake nan dole sai mun kai ta kasan ina ba ta bayyana annan gurin da Allah ya fasiki ya zo muku da labari, ba ana nufin sai mutumin banza ba, a ana magana duk wani wanda zai zo ma da wata magana ka fara bincike akan ta, ya ingancin wannan magana, ya inganta, ya dace, ya kamata in yada, to sai in yada. To idan kuma abin da ake cewa bai kamata mutum ya riƙa ƙoƙarin bin kwakwafi na mutane da wannan wayar ba, ita wannan wayar bai kamata a ce ana ƙoƙarin bin diddigi ba da aka yi ta. Dole ne mutum ya riƙa ƙoƙarin ko me zai yi, ya riƙa ƙoƙarin taka tsantsan. Kuma mu sani lalle wannan wayar da muka ganta tana iya, akwai hanyoyi da ya kamata a ce mun yi amfani da su, wasu hukunce hukunce da suke da alaka da wannan alqur'ani. Na farko, wannan wayar ya kamata mu yi amfani da ita gurin lokacin sallah. Idan mun zo sallah, kada mutum ya bar wayar sa ne, domin idan ana sallah tana ƙara za ta ɗauke wani hankali, kuma dole ne idan ana sallah kowa ya tara hankalinsa. Kaga za ka iya cutar da wani. Kaga kenan lura da addini bai zo da dukkan wani abu da zai cutar. Akwai ka'ida ta malaman usul suke da cewa akbar wisal, duk inda aka samu lokacin sallah ba kaga ka zalunce shi, kuma ranar alkiyama Allah ba zai mai hisabi. Mun kenan dole mu taka tsantsan idan za mu zo masallaci, mu ƙoƙarin kashe ta ko kuma sa ta sai inda ba za ta takura mu ba. Kuma sa'an nan mu sani ko da ana cikin sallah sai ya zama na manta an kira, ko sai in yi ƙoƙari iyayen da zan yi ba tare da na yi ayyuka masu yawa da za su bata mun sallah ba, in sa waya ta a cikin sallah ko kuma in kai shi ta. Wannan duka abubuwa ne da ya zama wajibi mu ƙoƙarin lura da su a cikin sallah, a cikin amfani da wannan waya. Kuma sani lallai ita wannan wayar ana iya amfani da ita wurin koyon karatun alkur'ani. Kaga wanda ya zama ya amfani da wurin koyon karatun alkur'ani ya zama mai alkhairi. Kaga kenan zai zama ya saurari karatu, ya ji lada, kamar yadda Allah ta'ala ya tattara in faɗin manzon Allah da yake cewa man qara'a harfa min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. Wanda ya karanta harafi ɗaya littafin Allah, Allah zai bashi lada. Ladan nan da Allah zai bashi zai ninka mai ninki 10. Kaga kenan idan ka kunna alkur'ani ka saurara, wannan ladan da manzon Allah ya ce ana samu, kaga ba zai samu. Mun ga kenan sai mu ƙoƙarin aiki da ita wurin yin abin da shine ya kamata ya dace mu amfani da shi wurin menene karatun alkur'ani. Sa'annan kuma sai mu ƙoƙarin aiki da wannan wayar tamu wurin yawaita askar. Amma akwai askar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, akwai na safiya, akwai maraici, da sauran askar na neman kariya da wanda idan muna yi Allah ta'ala zai ba mu kariya. To ya kamata wayoyin mai zanto suna cire wannan askar din, ya zama na zaka yi kuma wani da ya amsa wayar da zai iya duba wannan askar din, kaga da kai ka samu ladansa, kamar yadda manzon Allah ke cewa man da'a ila alkhair falahu ajru wa ajru man amila. Duk wanda ya kira zuwa ga wani alkhairi ko wanda ya sanar da wata ɗabi'a mai kyau, to yana da ladanta da kuma ladan wanda ya koyi da shi. Kaga kenan idan ka sa alkhairi a wayar da har wani ya ɗauka ya amfani da shi, kaga kai ma kana da ladansa, ko da baka nan ko da baka sani ba. Kun ga kenan sai da mai ƙoƙarin dagewa da kula da waɗannan abubuwan. Kuma sa'an nan mu sani shari'ar musulunci ba ta yi magana ba, da ta ba mu ko menene da Allah ya ce ya hore mana duk abin da ke cikin sama da ƙasa domin mu amfana da shi. Shikenan sai mu amfana da shi idan ka ga dama? A'a, sai Allah ta'ala ya sanya mana ka'ida da ya kamata mu tafi kai. To daga cikin ƙa'idodin da ya kamata sai mun lura da su sosai a cikin mu'amala da wayannan, na farko, bari ka kulawa da Allah ta'ala a koyi da bayani.
Lokacin da zan keɓance daga ni sai Allah, ba kowa, shi kan da zan yi zan ba mai kallo na ai na yi wannan, an jima ni istighfari, wai sanar da ni zan kai an jima ni istighfari. Ai wannan lokacin da nake da shi sauran yan sakanni ne sai bar duniya. Mutum yana cikin wannan masha'a ake ne mutuwa ta zo da zai ce Allah. Mun ga kenan dole ne mu kulawa da Allah a fili da bayyane, yanda zan ji tsoron Allah ba zan yi abin da bai dace da wayata ba cikin al'umma, sai yi ƙoƙari ko ya ke bace nake in kiyaye kada in yi abin da bai kamata ba. Sannan kuma na biyu, mu dinga ƙoƙarin amfani da wannan wayar namu cikin abin da yake da amfani. Dole da dukkan amfani wanda malam ya karantar da mu, sai yi ƙoƙari wayoyin su zanto a haka. Idan ya zanto a haka, kaga kenan na farko kai da kake mai wayar zaka amfana da ita, duk wanda ya ɗauka zaka amfana da shi. Amma idan ya zanto kullum sharri ne a cikin wayar, kaga kenan mai wayar shi ma ya cutu. Duk wanda ya ɗauka ya ga wannan abu ya aiki da shi, shi ma kuma yana da kamasu. Shi sa sai mu ƙoƙari mu dage akan yin abin da zai amfani mu. Sai kuma abu da uku da ya kamata mu ƙoƙarin lura da su shine mu nisanci dukkan wani haram. Duk wani haramun mun san Allah ta'ala ya haramta mana kallon tsiraici, Allah ta'ala ya haramta mana sauraron kaɗa da waƙe waƙe. To kada idan ko yana namu ɗauka mai ta abin da zai zanto kenan mai dai ba ka komai sai sauraron kaɗa kaɗa. To duk waɗannan abubuwan mutum ya ƙoƙarin nisantar su da dukkan wani abu da yake da shubha, hukuncin sa yana da rikitarwa, yayi kama da halal, yayi kama da haram, to mu ƙoƙari mu nisance su domin ya zanto mana wannan wayar ta zanto mana ni'ima, kuma shine zaman lafiya gare mu duniya da lahira. Kuma dole ne mu lura da lokuta na sallah. Ko da ina amfani da wayata, lokacin sallah yayi in hakura in rufe ta, in je in sallah kafin zo ci gaba da abin da nake. Kuma sanan duk lokacin da na ji wani labari, kafin fara tabbatarwa to fa yi bincike, tunda Allah ta'ala cewa mu bincika, to sai mu ƙoƙari mu bincika domin mu tabbatar da abin da za mu tabbatar abu ne da yake tabbatacce. Ina da waɗannan sai da zanto mai azaba, bala'i, fitina, da zanto mai tashin hankali tun ana rayuwar duniya, ballantana kuma magana mai girma lokacin da mutum zai zauna a kabari. Tun daga nan zai fara girban abin da ya shuka, ababen da ya aikata a wannan wayar duka zai girba a wannan lokaci. Kuma sannan ranar alkiyama daga nan mutum zai san ina ne kuma sa take. To Allah saboda haka da yanayin lokaci da ake nuna mun zan tsakaita a nan gurin. Fatan mu Allah ta'ala ya taimake mu ya ba mu ikon aiki da waɗannan wayoyin wurin abin hanya da ta dace da irin karantarwa ta addini. Allah ta'ala muke roƙo ya sa wannan ni'ima waya da zanto ni'ima gare mu ba azaba ba. Kuma sa'an nan wajibi ne musamman iyaye a lura yara da suke amfani da wayar nan. Aiki ne Allah ta'ala ya daura mana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, dukkan ku masu makiyaya ne kuma Allah zai tambaye ku akan abin da ya baku kiwo. A ta yara kiwo ne ga iyaye, Allah zai tambaye su. Mu dinga lura menene ƴaƴan mu suke da wannan wayar. Mu mun san me ya dace, so suna da ƙarancin tunani, to bari ƙoƙarin sai musu tunanin su domin su yi amfani da ita da zanto alkhairi gare su. Sai kaga cewa kowa ya mutuwa, kai da ka tsaya akan wannan, sai kaga ka nemi ta sami yardan Allah, kuma zuriyarka ta taso zuri'a mai kyau wanda a ranar alkiyama irin waɗannan ne Allah ta'ala zai haɗa ku duka gidan aljanna. Wanda Allah ya ce wallazina amanu wa tabi'atuhum dhurriyyatuhum bi iman alhaqna bihim dhurriyyatuhum, wato waɗanda suka yi imani kuma zuriyarsu suka biyo su da imani, a ranar alkiyama Allah zai riska da su a cikin gidan aljanna. Kaga kenan idan mutum ya sakaci da wannan, ko da shi ya kiyaye amma ya gyara gidansa, kowa ya abin da ya ga dama, a ranar alkiyama fa Allah sai ya tambayi bawa. Kuma idan bai sauke ba, tabbas wannan rashin saukewa zai zama mai matsala. Allah ta'ala muke roƙo ba mu ikon sauke dukan wannan nauyi da Allah ta'ala ya ba mana. Allah ta'ala ya taimake mu gurin saukewa. A karan kanmu Allah ya ba mu ikon kula da yin amfani da wayannan akan abin da zai zama mana alkhairi da amfani duniya da lahira. Kuma sannan dukan waɗanda suke ƙarƙashin kulawar mu, Allah ta'ala ya ba mu ikon ƙoƙarin kula da sauke tarbiyyar da Allah ta'ala ya daura mana nasu. Allah ta'ala muke roƙo ya dakatar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Allah ta'ala ya tsare mu daga dukkan wani aiki da za mu yi da na sani. Saboda yanayin lokaci zan tsaya nan, zan mai da abin magana zuwa ga mai gabatarwa domin ya karasa. Wato da wannan, alhamdulillahi rabbil alamin.
A cikin minti ɗaya, kamar yadda bayani a farko a lokacin da ke gabatarwa, hukuncin ita wannan waya ta hannu a lokacin da mutum da sai a ƙarshe bayan mun ji illoli da kuma amfani wanda za mu musharaka ne. Akwai ƙa'idai wanda malamai suke cewa al'aslu fi ashiya'i al-ibaha, asali akan dukkan ababe halal ne, ababe na wani ababe na rayuwa da sauransu, asali a ce kaza menene kaza, asali halal ne, an gane ko? To amma kamar yadda muke bayani lokaci, malamai sun yi bayani kamar yadda malamai fara shari, babu wani nasi guda ɗaya da yake waya haram ne ko waya halal ne, ya danganta ne da abin da muka ambata da kuma abin da malamai suka ambata. Yanzu ba da karatun da aka ji, yanzu wanda ya ɗauki waya da wannan amfani da muka ambata, tana taimakon shi wajen tuna Allah, tana taimakon shi wajen neman ilimi, tana taimakon shi wajen yaɗa alkhairi, sada da zumunci. Yanzu ba da zama yi a wani shi ya zama halal. Wannan shi ne wannan musulmi ba. Haka kuma idan mutum ya ɗauki wannan waya, ba abin da ke da sai kallon pornography films, films na tsarki, sai ya ɗauki sai ƙarya, sai ba da lokaci akan aikin ba zai amfane shi ba. Shi ita ce kawai aka mai shi zai dare ba abin da ke sai kuma waya, kuma duk ba ba kai ba zai ci yin kuɗin ma ne ce a tsoron Allah a cikin sarari da ɓoye. To idan yana tare da mutane zai iya karewa bayan haka, amma abin kallo abin mai kyau shi kusan waya mai shi bai wannan amma na da addini ne ko ba shi. Wannan shine abin da malamai suka fara musu, da fatan Allah ya sa dace, Allah ya taimake mu, wannan waya zama mana sai shiga aljanna. Kuma duka addini ba waya ne ba, duka abin da Allah ya gobe mana rayuwa ne, jin daɗin da sauransu, AC ne, wane ne, mutane duka da sai kuma hotel, in ka mota da biyu hotel duka zama Allah kai a in dai har wannan mota misali kai ka yi amfani da sai hotel da zama haram a duka haka sauran da Allah ya mana. Allah ya sa mu dace. Sai da wani insha Allah ya ci gaba ne.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi uwa barka da saduwa a wannan masallaci mai albarka, kuma da fatan mun samu lafiya, ma ya fara rayuwa da albarka baki ɗaya. Kamar yadda aka sani a farko, wannan nasiha aka gabatar da shi ne ƙarƙashin wato ainihin markazi na markazin Ahlul Ashab, wato majalisi da gabatar da addinin musulunci ƙarƙashin jagorancin babban malamin al-Ustaz Muhammad Nuruddin Al-Afirka Abu Safiya.
Kuma an gabatar da wannan muhadarori kusan akalla kusan kwanaki 7. Mun je unguwanni irin Badarawa, mun je Kawo, Hayin Banki, Sabon Kawo, duk da an je nan har abin da shan da yau ne muhadara da insha Allah a wannan zamani. An gabatar da mu kuma a sani wanda suka karatun nan ɗalibai ne ƴan uwa, duk da gaskiya ɗalibai gaskiya ba wai ana nufin malamai wani ɗalibai ne ya za a yi kuskure domin ɗalibai ne. Muna roƙon Allah ya gyara kurakuran da aji kuma yanzu ake farawa. Muna roƙon Allah madaukakin sarki kuma ya sa aure kuma Allah ya tabbatar da mu abin da yake daidai. A taƙaice kafin ɗaya, kamar da wasu gama bayani game da wannan waya ta yi, kaga wato waya ne malamai suna ganin cewa wani abu ne wanda ba za a iya ta ba, ya ga shiga cikin rayuwar mutane, mutum ma ba zai rayuwa ita ba. To kawai sai dai mu sani kamar da ya shi ne kowa ya san ya samu shi akwai da Allah madaukakin sarki ya tambaye mu game da wannan wayan me kai ita za ka ba Allah bayani. Kowa zai shirya ba amsa gaban Allah. Kuma kaga da wannan ma kamar sun kawo ta buɗe wa mutane da yawa wani hanyoyi, sai ga mutum ya mutum banza dalilin waya. Akwai wanda za ka shi yanzu abubuwan mutum kirki ne wani ma ustazu, amma in ka koma wayan shi to sai kin iska ne. A gaskiya ne da wallahi wallahi waya shi akwai shirka ci gaba, akwai shafuka da ake buɗewa kuma ita waya ko wanda muka sai akwai ba da an ga ya ce addu'a kawai. Amma wallahi a yanzu waya ta kai ci gaba da duk ya bincika da kuma ba gano ne yara suke cikin waya ba, sai addu'a Allah ya Allah shirya. Amma ba sai wani sa'i da kawai sai ka kulawa, amma Allah ya yi maka saboda yanzu kamar ba da an ci gaba waya da ne da wani bidiyon da ya ji tura mutum yanzu a san suka sai yaro kawai mutum da mutum da ya danna ya shi kawai danna za ku da duk inda yake ya ci zai kalla kuma ya kuma in ka kawai sai ka abu to ba san sai yake da ya kuma kallo ya wannan gurin da shi kenan an sai an fara zuwa ya fara shiga kawai sai ya shiga. To kaga duk wannan kuma sai ya zama to kaga da ne sai mutanen kirki wai tana asara abokan banza, su kuma tana bai mutanen banza. Sai ga yarinya da mutum da kirki, amma na da yin waya sai ka rasa mutanen banza, sai ka fara hanyoyin banza. Sannan yanzu ga wai wayan nan ko ta san da mutane kamar suna wahala kawo an ce cewa wannan wayar da saboda ga yawanci sun suna shiga fim da wasu kan da farawa kana so shiga da mutum nan ba san ma ya ga su ba shiga. Amma yanzu kawai a waya da mutum ya ɗauka baka da ya shiga Facebook zai TikTok ina ne ya fara sakin bidiyoyi musamman mata, sai ko bidiyo sai ya shafa nan sai ka sarrafa mun ya fara kaga yin waya yanzu cikin sauƙi ka samu shiga cikin gaban fim. Allah ya yarda mu. Sannan abu na gaba, za ka ga yanzu waya tana raba alaƙa iyaye da ba ko da mai ma kawo yanzu yarinya ce ne ke ji a kawo ga idan iyaye ta da uwa duk ba da shawara su ba ko an yi mata wai da shawara tsakanin da miji ko wani abu wai shiga cikin wani group tana wasu ko iyali wai da assalamu alaikum sisters ni ne musulmi ko shawara ga kuma ba ga kuma duk mutanen banza ne su ba shawara su sai suka ci Facebook. Kaga wannan ma da cikin da yake mana. Sannan abu na gaba kuma ta so da hanyar da ya sai ga mutum ba ba sai ya ce na mutu wallahi ci sauƙi malam ya kuma wannan. Sannan kuma abu na gaba, akwai wasu abubuwan da aka ta bid'a, abubuwa da bid'a ne da wani malam zai aure shi ba, amma yanzu wannan kawai shi sun shawara ko mutum ka ga bid'o'i sababbi da suna tara su dalilin wannan wayan ana kawo da hanyar yada bid'a. Shekaru a baya akwai wani bincike da muka yi daga akwai wani binciken mun bincika daga kuma zuwa malamin gabas da wannan wannan da kuma ya zuwa malamin gabas. Muna bincike da yadda da yadda ake faruwa cikin su. Wallahi malam Musa mutum ba wata lokacin da sun karatu ma kuma a cikin su da Allah diya mu kuma ba mu kuma ba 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 ne ya ga binciken da rubutu kuma da ma da iya ba mu da su. Wallahi gashi gidaje wasu ma ba ne kuma da masu fara gudu za ka ga shi a wasa ina da sai fara sun zaka ga Saudiya idan ka buɗe ka buɗewa banda masha Allah shi a Facebook WhatsApp sai ga akwai gurbin da ba za ka ba sai kin kan bidiyo shi kaya sannan shi gurbin. Wallahi da sanan malam za ka ga zuwa da kawo yanzu kuma ilimi ya rasa ɗaya. Za ka ga yanzu ko su kaje wani kisa ne ka kai ma tambaya me kan ya rubuta me sai shiga ai ko ai kana ga mai da rubuta to sai da rubuta sai ka rubuta duka sai ya tura sai ya turo sai rubuta kamar AI ka ba sai ba gidan Allah ka ba sai ba gidan ka ga mutane sai ka samu Muhammad ya kuma ya misali da doyi sai da malamin a waya yake bincike duk mai kuma gaba da biyan kwato malamin gaba ba sai da bincike a waya, amma ba za a yi da ba wani da ne amma ba za a yi da malami ɗaliban da za su sami cewa su koma kaga da kuma ba shi malamin da abu da kuma ya kuma su ma su kuma ba su tura mai kaga da copy and paste kaga ilimi da baki ɗaya ya lalace ya lalace. Da ga yanzu kuma ba ana iya tura maka cikin allo sai sai sa Qur'ani amma shi da ka kuma shi sai ga ya ga shekara ya fita Qur'ani amma yanzu ya ga mu shi waya sai ga almajirai ma su kewa ba sai a tura su Qur'ani amma sun kewa ga sai ga burin shi sai malam ya kallo. Sannan sai ka samu samu wayan ana sallah kuma masallaci sai da su da sallah ana sallah masallaci nan da wannan gidan nan suna da a cikin waya kada duk wannan abubuwan ba da ga wannan malam sai ya da sai ma a karatu ya abin da shi ne maganar hoto. Kaga wannan hoton da yi malaman addinin musulunci ba ƙaramin saɓani suka ga maganar hoto. Zaka ce malam a kawo kan ɗaukar wayoyin nan namu malaman musulunci ko zaka ce malam kusan kashi sai da sun ci haramun ne. Kaga duk malamin mutum da ba halaccin hoto za ka ga ƙaramin malamin ba, saboda malamai da ya samu sai su ma za ka samu kai cikin malamai sai sun samu tsari sai su akwai wasu shi har da ga an kadin da wani da malamin addini da ya ce mutum halal ne mafi yawan su karanci shi. To wanda suka halatta ma sai su ba da ka'idoji sai ka'idoji hoton da an ba da shi ke ba da editing mu kuma sai mun editing duk wanda daga shi ne za ka samu haka hoton da yawa sai da mutum kirki sai ka wata karuwa sai a haɗa su duk wanda ba wannan ka malamin addini an lokacin da sai aka karuwa kaga kan da kuma ya tana bacci ko ba Allah ya tambaye shi. To lamarin da hoton da ka samu iya nan kai wato waya Allah da kawai mutane ta da hoto wallahi wannan hoton kuma aka yi shi ko aka gaskiya ne. Kaga da wannan wanda bai shege sai wayar da al'auri mu bai maka wallahi kuma sai shi wani sai yanzu misali da ma shugaban kasa yanzu ba abin ne buga kasa da kuma za sa shi sak har ba yi kuma wallahi sai ta mu wallahi wannan mutumin da samu bisa ke mun saka shi a cikin shi da ka kawai wannan wayan mu yi tsoron Allah kamar takobi ne mai kai biyu in baka sare da shi ba ko sare ka. Kaga da sun ta addu'a mu yi Allah Allah kai mu Allah sa lafiya muna gudanar da wannan masaka hawo kira sallah gaba ɗaya ba Allah saka da kai baki da alhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. To amma wani aiki mai wahala cewa ni godiya. To muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mana malamai. Suka a ayyuka mu ba ɗalibai ne, ilimi na ɗalibai. To muna godiya ga Allah da ya ba mu su, kuma muna fata za mu amfana sosai, mu yi takatsantsan ƙwarai da gaske. Dama Allah ya ce man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. To duk shi ne suka yi mana wannan waya. Kawai shi kenan, iyakata kenan. Muna mun godiya, Allah Ubangiji ya sa alkhairi a wannan karatu, Allah kuma ya sa mu ji mu bi. Assalamu alaikum.